Girma da ɗaukaka su tabbata ga farin jakada Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama da iko muka halarci wannan gagarumar samina, taron ƙarawa juna ilimi da wayar da kai na wannan shekara, wanda muke sa rai yanzu nan gashi al'amura sun kankama a wannan rana ta Lahadi 22 ga wannan wata na bakwai na shekarar Musulunci, shekara ta 1447, kuma ya yi daidai da 11 ga watan ɗaya na shekara ta 2026. Taron ƙarawa juna ilimi ne da sani wanda ƙungiyar Jama'atu Izalatil Bid'a wa Iqamatis Sunna ta ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna, Najeriya ake gabatarwa duk shekara, wanda yake tara mabambanta mutane, maza da mata, manya da yara, har da shugabanni tun daga mataki na ƙasa har izuwa ƙasa. Wannan al'amari yana gudana ne a wannan babban ƙungiya ƙarƙashin kwamitin matasa na wannan ƙaramar hukuma mai albarka, bisa jagorancin Malam Umar Abubakar Fambeguwa, wanda shugaban ƙungiyar gaba ɗaya shine Shugaba Habibu Idris. Kamar yadda aka gabatar ko mutane suka gani a takarda, faifan nan guda biyu ne. Akwai ta farko, muhimmancin riko da sunna don kaucewa gurɓatattun wato aƙidu na zamani, wanda kuma halin da ake ciki kenan. Allah ya kawar mana da su, ya tabbatar da sunna ta manzon Allah. Shugaban zama shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa, Shugaba Habibu Idris Alhassan, wanda yake malamin da zai gabatar, wanda yana kan hanya, shine Barista Ishaqa Adam Ishaq daga Kano. Wanda kuma zai yi ta'aliki shine Sheikh Imam Ali Abdullahi Telex, shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, shugaban kuma ɗabi'i da wallafa na tarayyar Najeriya, kuma ya zo. Muna yi muku barka da zuwa. Amma duba da yanayi da kuma shi malamin mun faɗi uzuri akan hanya da mota ta ɗan samu damuwa, yanzu an je ƙarusowa da shi, za mu wuce kai tsaye zuwa ainihin wato faifa ta biyu, wadda an samu takdimi kenan da ta'khiri, wanda yake shugaban wannan zama shine Malam Umar Abubakar, shugaban kwamitin matasa na wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, gashi nan a zaune, na karamar hukumar Kubau. Haka nan mai gabatarwa Dr. Musa Abdullahi Badambo, wanda ya tattaki, muna yi maka barka da zuwa. Kamar yadda aka sani, a faifa ta farko Dr. Abdullahi Gadankaya Abdallah kuma ya zama barista, haka kuma wancan Malam Bala Mashin Kargi, ga Malam ainihin wato Umar Badambo Abdullah zai gabatar shi ma a madadinsa. Ba tare da ɓata lokaci ba, duk da yake mun cinye lokacin, insha Allahu za mu ba malam ya ci gaba da wannan karatu, amma na ga yana ta ɗan dangwalo faifan, yana so ya buɗo ta kafin ya ƙarisa. Mun sami halartar shi dai shugaban ƙungiya na wannan ƙaramar hukuma, kamar yadda muka ji, da akwai Malam Sirajo Hassan Tal, wanda yake shine shugaban kwamitin masallatayya. Akwai Malam Zakariya Dutsen Wai, mataimakin shugaban majalisar malamai. Akwai mai girma Sarkin Bugau, Malam Ibrahim Adam, duka muna muku barka da zuwa. Akwai Malam Ramadan Usman Anca, wanda yake shine sakataren majalisar malamai. Akwai Malam Nuhu Sale, limamin masallacin Juma'a. Akwai ga sunan manyan malamai da yawa, da wakili na ainihin wato DPO, DSP Malam Ilyasu Ahmad, Muna maka barka da zuwa. Wannan wuri namu ya samu albarka ƙwarai da gaske. Ga jami'an tsaro na agaji da daraktoci, ga kuma jami'an tsaro na hukuma ta ƙasa. Muna fatan Allah ya saka muku da alkhairi da wannan goyon baya da kuke ba mu. Hakanan sauran dukkan malamai da suke wannan wuri, daraktan agaji, muna maka barka da zuwa, ga can a zaune, da sauran malamai. Insha Allah sai in mun zo bayan kammala faifa ta gaba za kuma mu ƙara yin maraba da sauran waɗanda suka halarci wannan taro. Iyaye mata, muna yi muku barka da zuwa. Malam Dr. Musa Abdullahi. To, kafin nan za a ba shugaban zama, wanda shine zai ɗan yi ƙarin bayani, sannan insha Allah mai taliki yana nan akan hanya, shine shugaban majalisar malamai, Malam Zakariya Zuntu. Allah ya kawo mana shi lafiya. Na'am.
Ok, ya kan shi kenan. To, a bar shi haka kawai sannan. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala khairil mursalin. Wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna wa Allah madaukakin sarki matuƙar godiya da ya nuna mana wannan lokaci, ya ba mu wannan zarafi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya zamanto jagora cikin abubuwan da za mu gabatar. Kamar yadda kuka ji, asalin mai wannan fefa shine Malam Dr. Bala Mashin Kargi. Allah maɗaukakin sarki bai ba shi ikon zuwa ba, amma kuma muna tare da ainihin wato amininsa na yau da kullum na duk wani harkoki a ɓangaren da'awa, wanda shi ma za mu ce wato Dr. Musa Abdullahi Badembo, wanda shi asalinsa ɗan cikin garin Anguwan Nungu ne, can ƙaramar hukumar Sanga, wanda kuma a halin yanzu shi lecturer ne a FCE Kafancan, kuma a halin yanzu yana ƙara faɗaɗa karatunsa a ainihin wato University na Jos. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya mishi jagoranci cikin abin da zai gabatar. A dukkanin inda Malam Bala ba zai samu daman isa wajen ba, to gaskiya Malam Musa shine yake zuwa wajen, kuma akan samu biyan buƙata cikin yardan Ubangiji. Kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya jagorance mu a halin yanzu. Wannan fefa da zai gabatar, wanda take mai taken matsalar mace-macen aure, to zai ɗauki tsawon awa 2 yana gabatarwa. Yanzu zai fara ƙarfe 11:30 daidai. Insha Allahu za mu kammala wannan fefa ƙarfe 1:30 daidai. Allah Ubangiji ya taimake mu. Saboda haka Malam Musa, muna roƙon Allah ya taimake ka, Allah kuma ya ba mu gudumawa a cikin wannan al'amari. Za mu iya cewa tafaddal mashkuran bi fadlillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على أشرف خلقك محمد. ولله الحمد وكفى، وسلام على عباده الذين اصطفى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان، وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان، وجنبنا الكفر والفسوق والعصيان، واغفر لنا ولوالدينا والولدان. Amma ba'du, shugaban majalisar malamai na jihar Kaduna, babban malami na, mahaifi a gare ni, a Sheikh Aliyu Abdullahi Telex, wanda yake tare da mu a wannan wuri, shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na Na wannan karamar hukuma ta Soba a Kubau, masha Allah, kuma mai gidana tsohon education secretary. Da na ce mai gidana tsohon education secretary, domin nima na kasance malami a ƙarƙashinsu. Na karantar a primary school shekara ɗaya har 18, tun a matsayin class teacher, supervisor, har na koma SSO a mataki na ƙarshe, kafin na samu komawa zuwa kwalejin horon malamai na ci gaba da lecturing a wurin. Domin haka masu gidanmu ne, kuma na san aminin mai gidana ne, Malam Musa Daudu, domin nakan zo ofis a can a board in same su. So ina godiya da Allah Maɗaukakin Sarki ya sake bani dama na zo muka ƙara haɗuwa a nan. Shugabanni na ƙungiya da kwamiti na jagorori da kuma kwamiti da ya shirya ainihin wato wannan seminar, 'yan agaji wanda suke a nan, 'yan uwa wanda muka haɗu maza da mata, wayanda muke a cikin wannan farfajiya mai albarka, da kuma wanda wannan sauti kan isa gare su ko da ba su a cikin nan, ina farawa da gabatar da gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Gaskiya na yi farin ciki sosai, ba don a matsayin an turo ni na zo na gabatar da wannan paper ba, sai dai a hakan ya bani dama na zo ainihin wato mun yi zumunci da 'yan uwa wa'yanda muka rabu da su. Ga ɗan uwa malam a nan, mun tare tare da shi shekara da shekaru, kuma mun yi aiki ainihin wato a kwamiti na musabaka na jihar Kaduna sosai. To kun ga idan ba domin irin wayannan zarafin ba, sai ya zo da wahala a haɗu, musamman a wannan lokaci da abubuwa suka ainihin wato yi nauyi da yawa. So ina godiya ga Allah Madaukakin Sarki da muka samu wannan dama muka zo muka yi zumunci. Allah ya saka da alkhairi. Shi gaskiya wannan taro da muka zo ban ɗauke shi a haka ba. To na zo sai na ɗauki taron yadda duk nake tunani, sai na ga taron ya wuce bisa kaliba na mutane da kuma ainihin wato irin manyan shugabanni wanda ban yi tsammani ba a wurin. Wataƙila da na san a ce zan zo wannan wuri in ga su Sheikh Telex ne, da na ɗan noke. To wallahi ban taɓa sani ba sai yanzu ɗin aka faɗi ma, ina zuwa na ji ake sanarwa cewa gashi ya zo. Saboda wuri ne wanda ni nake ɗalibi ƙarami a gare su. To amma alhamdulillahi, abun farin ciki shine zan yi abin da yake tattare da ni kai tsaye. Na san idan akwai gyara, to ba mu fi ƙarfin yin gyaran ba, kuma za a gyara mu, kuma wannan shine abin da muke so. Kuma mu da muke a academics, kowane lokaci maganar mu guda ɗaya ne: we stand to be corrected. Ma'ana mu neman gyara muke buƙata. Allah ya taimake mu. Abu na biyu, ina farin ciki kuma ina taya mutane wannan karamar hukuma na Kubau farin ciki sakamakon albarka da Allah ya yi maku na samun ɗa naku Malam Bala. To shi Malam Bala a nan in mun zo sai a ce Malam Bala Mashin. A can a wurarenmu na Sanga, kudancin Kaduna, muna kiransa Malam Bala Kargi. Mu kuma wa'yanda muka yi rayuwa da shi tun kafin na dawo nan, to muna kiransa Malam Bala Gambo, shi muka san shi da shi. Dangantaka ta da Malam Bala ba ta yau ba ce, saboda mun haɗu da shi, farkon haɗuwa da muka haɗu a 1987, shekara wajen 39 yanzu kenan. Mun haɗu da shi a garin Sati Baruwa, ƙaramar hukumar Gashaka na jihar Taraba. A shekaran da ya gama makaranta ya zo NYSC, ya zo da zafin shi sosai. Ya tarar da mu muna yara, A barikin soja, saboda kanin babana soja ne, ina zama a wurin shi a can. So Malam Bala ya karantar da ni a lokacin ina JS2. Kuma wani babban alkhairi tattare da shi wanda zai dawo a gare ku shine, a zaman mutum da na yi kafin na zo, kafin Malam Bala ya zo, babu ainihin wato masallacin Izala ko guda ɗaya a ainihin wato garin Sarki Baruwa da kuma wasu yanki wanda na sani. To zuwan Malam Bala shine ya zo da da'awa mai kyau, ya fayyace abubuwan nan tun a barikin soja da yake wa'azi har aka koma cikin gari, muka samu ɗan wani ƙaramin masallaci wanda bai kai wannan wurin ba, aka buɗe masallaci na Juma'a. So Malam Bala ya asasa alkhairai masu yawa. Akwai wani cikin ƙannenmu, juniors namu, da ya yi rubutu akan gudunmawa na addinin Musulunci a ƙaramar hukumar Gashaka. Daga ciki babban abin da ya ɗauka, sai ya ba da babban abu da ya shafi karantarwa na sunna, ya ce 80% yana nan a wurin Malam Bala Gambo ne. Kun ga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne. Ya ainihin wato inganta sunan ku a wasu wurare a can. Albarka tana a nan. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi, ya ƙara rufa mana asiri. A yanzu haka Malam Bala baya a nan, yana a can a Sarcin. Ya je shi ma wasu ayyuka ne na da'awa masu ainihin wato girma. So ina nan, shi ne ya umarce ni cewa na zo na wakilce shi in gabatar da muƙala a madadinsa. So ina roƙo za a yi haƙuri, duk yadda zan yi ba zan kai kwatankwacin rabi-rabi na malam ba. To za a yi haƙuri da abin da za mu ambata, Allah ya taimake mu. So taken ainihin wato tattaunawa da za mu yi, kamar yadda ya bani na tsara lakcan, yadda ya rubuto ya faɗi man, shine matsalar mace-macen aure a ƙaramar hukumar Kubau da hanyoyin magance su a mahangar addinin Musulunci. Ga mu nan yau a cikin wannan gari na Ancauko, cikin ƙaramar hukumar Kubau a jihar Kaduna. Yau ranar Lahadi, idan ba na yi kuskure ba, 22 ga watan Rajab, haka ne? Shekara ta 1447 ainihin wato kalanda ta hijira, wanda ya daidai da 11 ga watan Januwari shekara na 2026. So wannan lecture za mu ɗan ƙoƙari mu yi shi a taƙaice, domin lokaci ba zai bayar a ce za mu karanta muƙalar ba. Kuma alhamdulillahi gashi akwai an riga an yi shi yana hannun mutane. Don haka za mu ɗan haskaka wasu abubuwa ne sai a je a ci gaba da karatu. Allah ya taimake mu. Ga wayanda suke da takardan, za ga an kasa lakcan ya kasu ɗaɗɗaya wajen matakai ko kuma gaɓoɓi kamar guda tara ko 10. Akwai gabatarwa wanda shi muke. Gaba ta biyu shine matsayin aure a addinin Musulunci. A gaba ta uku bayan matsayin aure a addinin Musulunci shine tattaunawa akan fa'idojin da aure yake bayarwa. Sai gaba ta huɗu shine dalilai da suke kawo sakin aure ba bisa ƙa'ida ba. Sai kuma gaba ta biyar shine ainihin wato matsaloli ko kuma mu ce abubuwan da suke biyowa baya idan aka ainihin wato yi saki, shine illoli da sake-saken aure yake haifarwa. Sai kuma abu na gaba, gaba ta shida, shine gudunmawar addinin Musulunci a wajen magance matsalar mace-macen aure da yake faruwa ba bisa ƙa'ida ba. Sai gaba ta gaba banda wannan shine abin da ya shafi ainihin wato abubuwan da suke biyo bayan saki a Musulunci. Ma'ana in an yi ƙoƙari a hana abun bai yiwu ba, zai kai wasu lokaci da zai kai dole sai an yi sakin. To in an yi sakin, magana ba ta tsayawa wurin, akwai wasu ayyuka, akwai wasu hidindimu da yake biyowa baya. Sannan kuma akwai wani gaba da aka yi maganar muhimmancin addu'a da magidanta za su dinga yi na Allah ya ba da ainihin wato zuri'a ta gari da kuma yara wanda za su zamanto masu albarka.
Sai kuma kammalawa, sai kuma shawarwari, wayansu shawarwari guda biyar da malam ya ce na isar da su a wannan zaman taro a matsayin matakai da za a bi wajen magance shi wato wannan ita matsala. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To lura da ainihin wato lokaci, kamar yadda na ambata, ba sai mun bi ita muƙalar ɗaya bayan ɗaya ba. Malam yana faɗi a gabatarwa yana cewa yawaitar mutuwan aure musamman a tsakanin al'ummar mu, sai ce ta Hausawa, ya ce abun yana na a matsayin ya kai matsayin kamar annoba. Abun ya yi girma, idan aka samu aure ya samu wannan matsalar, abubuwa da yawa yana biyowa baya, to kuma akan samu su damuwa a haka. To sa'annan shi kuma abubuwa baya faruwa ka sai ya zamanto akwai dalilai. To shine tattauna cewa manufan wannan lecture shine a yi nazari akan menene abubuwa da ake gani dalilai da suke jawo aure ya dinga mutuwa ba bisa ka'ida ba. Sa'annan ga effects ɗin, ma'ana haɗari, illoli da aka yi kawowa. Sai kuma mu tattauna ainihin wato matakai da za a bi da wannan. So a farkon farawa malam ya ce a yi mana bayani dangane da matsayin aure tukuna. Menene matsayin aure, hukuncin aure? A addinin Musulunci duk abin da mutum zai yi ɗayan abu guda biyu ne: ko dai ya bauta ma Allah ta hanyar umarni ya aikata wani abu, ko kuwa ya bauta wa Allah ta hanyar hani, ma'ana ya kame kansa bai yi wani abu ba. Idan aka zo wajen yin umarni a yi abu, to umarnin nan yana da mataki guda uku. Imma ya zamanto a matsayin wajibi, imma ya zamanto a matsayin sunna, imma kuma ya zamanto a matsayi na mustahabi. Cikin uku ya zama duk abin da za mu aikata na bautan Allah wajen umarni a yi ne, bai wuce wannan wuri. Idan aka zo wurin abin da kuma shari'a ta hana cewa kada a yi, to shi kuma yana zuwa a mataki biyu: imma ya zo a matsayi na haramun, imma kuma ya zamanto a matsayi na makaruhi. To shi aure ba hani ba ne, umarni ne, ko ba haka ba? Addinin Musulunci ya umarni cewa a yi aure. To shi ne malam ce auren nan matsayinsa a wurin mutane, mutane sun kasu kashi guda biyar ta wajen abin da ya shafi hukuncin yin aure. Akwai wanda aure kan zamanto wajibi ya yi, akwai wanda aure kan zamanto sunna a gare shi, akwai wanda aure kan zamanto mustahabi, akwai wanda yake zamantowa makaruhi ne ya yi aure, akwai wanda kuma malam ya ce ya yi aure ma haramun ne. So aure wajibi ne akan waye? Wanda muke da aure, to kowa muka yi wannan karatun kowa zai san inda zai ajiye ansa, a wani aji ne. Aure yana yin sa a kansa a matsayin wajibi ne ko yana sunna ne ko makaruhi. To Allah ya taimake mu. To shine malam ya ce aure kan zamanto wajibi a taƙaice ga mutumin da yake musulmi, baligi, mai hankali, wanda yake da ainihin wato iko na ɗawainiya da mace, zai iya ɗaukar nauyin mace ta abin da ya shafi ciyarwa da shayarwa da lura da ita. Uwa uba kuma yana da lafiya, yana da nagarta ta inda zai iya biya mata buƙata na aure. Sa'annan a wannan yanayi da yake ciki yana da sha'awa mai girma ta inda har idan bai yi auren ba, ba zai iya kame kansa ba, zai iya faɗawa a tarko na shaiɗan ya shiga aiki na baɗala, shine ainihin wato zinace-zinace. To duk mutumin da ya samu kansa a wannan yanayi, yana da hali da zai yi aure, yana da sha'awa mai ƙarfi, kuma ba zai iya kame kansa ba, to wannan mutum aure ya zamanto wajibi a kansa. In aka ce wajibi shine ma'ana dole ne ya yi, har idan bai yi ba ya saɓa ma Allah. Ya saɓa ma Allah, in aka je lahira matukan bai tuba Allah ya yafe mishi ba, ya cancanci Allah zai masa azaba. To kun ga wannan waɗansu a cikinmu zai zamanto suna yi aure a wannan babin ne, Allah ya taimaka. Na biyu shine aure na zamantowa a matsayi na sunna. Shi kuma aure a matsayi na sunna kan zamanto sunna ne ga musulmi da zai iya yin ɗawainiya da mace, kuma yana da sha'awa Yana da lafiya, zai iya tsawayar da mace, amma kuma yana iya ya kame kansa, ya matsa ma kansa ba tare da ya afka ma yin zina ba. To wannan shi ya aure yana na a matsayin sunna da ma'ana yana da iko da zai ɗawainiya da mace, yana da sha'awa, yana da lafiya, amma zai iya takura kansa ya hana. To kun ga wannan sai ya zama to sunna ce a gare shi yayi, wanda na farkon ba zai iya ainihin wato tsare kansa ba. Sai na ainihin uku shine aure kan zamanto mustahabi. Ya kace mustahabi, to shi ma ga mutum musulmi wanda yake baligi, yana da lafiya, yana da abin da zai iya yin ɗawainiya da mace, yana da ƙarfi na sha'awa, amma kuma shi zai zamanto a lokacin bai damu da ainihin wato shi abin da ya shafi jima'i ba. In an samu shi kenan, in ba a samu ba babu matsala, ma'ana zai iya rayuwarsa ko da mace ko babu mace, ba kamar na farko ba. To shi wannan mustahabi ne wato aure a wurinsa. Jama'a, mu fayyace wayannan abubuwan guda uku na farko. Wajibi shine yana da hali na yayi aure, yana da sha'awa mai ƙarfi, amma ba zai iya kame kansa ba. Aure ya zama matsayinsa na mai wajibi. Na biyu, yana da lafiya, yana da sha'awa mai ƙarfi, ko yana da yadda zai iya ɗauki nauyi na mace, amma kuma zai iya takura ma kansa ya hana. To shi wannan yana matsayin mai sunna. Na uku kuma, shi ma yana da lafiya, yana da yadda zai iya ɗauki nauyi na mace, amma shi sha'awarsa ba wai bai da abin nan ba, yana da sha'awa, yana komai, yana da lafiya, mazakutan sana lafiya, sai dai shi kuma Allah ya yi da sauƙin al'amari, bai damu ba, ba wai baya yi ba, ko da mace ko ba da zai iya rayuwa. To wannan aure yana matsayin mai auren sa a matsayin mustahabi. Allah ya taimake mu. To sai kuma bayan wannan ɗaya, biyu, uku, sai mai mataki na gaba shine makaruhi. Aka ce makaruhi, abun ki, ma'ana wani ne ba a so ya yi ba, amma ko ya yin kuma to ba problem. To shine waye? Shine mutumin da ya zamanto yana da ƙarfi. Mun gane? An lura da wannan, yana da ƙarfi na sha'awa da zai buƙaci ainihin wato mace, amma sai dai a gefe ɗaya ba shi da wadata wanda zai iya yin hidima da mace. Mun lura da wannan abu? To wannan shi kuma sai ya zamanto menene? Makaruhi ne a gare shi ya yi aure, domin kar ya zo ya yi aure ya zo ya zamanto nauyi, wahala. A cikin Alkur'ani Allah yana magana: "Wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan hatta yughniyahumullah." Wanda ba su samu zarafi na yin aure ba, su inda za su yi su yi aure, suna so amma ba su samu ba, ba laifinsu ba ne, Allah ne bai ba da wannan ba. To su yi haƙuri a ci gaba da ƙoƙari har zuwa lokacin da Allah zai kawo menene? Wadata, sai a yi wannan. Kun ga wannan aya na Ƙur'ani ne ya nuna cewa a haƙuri kenan, ya zamanto ba dole ba cewa lallai sai ka je ka yi, sai an je an ci bashi, sai an je an yi meye da wannan. Musulunci bai ɗora ma mutum wannan ba. Allah bai ɗora maka abin da ya fi ƙarfinka ba, kai kuma kar ka ɗora ma kanka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma a hadisi wanda ya inganta ya kwaɗaitar cewa a yi aure, amma hadisi shi ma yana nuna wannan bayani da malam ya cewa aure ba wajibi ba ne. Ya ce: "Man istata'a minkumul ba'ata famadha falyatazawwaj." Wanda yake da iko, yana da ainihin wato wadata, yana da abubuwa, criteria ya cika da zai aure, yayi aure, saboda amfani aure ya ambata: "Fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji", kaza haka. Sai ce to amma kuma wanda ya zamanto ba shi da hali yin haka, sai ce me shi? Fa alaihi bisawm. To shi kuma sai ya haƙura, sai ya dinga azumi yana roƙon Allah, Allah zai taimake shi. Ma'ana aure kun ji matsayi wanda yake. To sai abu na ƙarshe shine aure a matsayin meye? Haramun. To aure a matsayin haramun shi kuma yana zamantowa ga musulmi ne da ba shi da ainihin wato lafiya a matsayinsa namiji, ba zai iya biya wa mace buƙata na aure ba. Ɗaya kenan. Ko kuma na biyu, ba shi da ainihin wadata da zai ciyar da ita. Idan ya zo sai zo ya zamanto wannan. To a irin wannan yanayi yana tare da lalura, ko an yi auren ba za a zauna lafiya ba.
To wannan kuma haramun ne shi ya je ya tasamma harka na aure, domin zai fallasa kanshi, ko ba haka ba? Sai an zo gida ta ce ni Bafulatana ta ce mi joddataako e debbo iri am, ba zan zauna da mace kamata ba. Aka matsa, aka matsa, aka matsa, shi ne ta ce to ita ba za ta zauna da mace ‘yar uwanta ba. Mace ‘yar uwanki kamar yaya? To kun ga sai aka gane ashe ga matsalan da yake yi, ko? To wannan kun ga ya fallasa kansa. So mutumin da ya san ba zai iya ba, to kar ya fallasa kansa, sai ya haƙura a wannan wurin haka. Amma duk da haka ba haramun ba ne ya yi auren idan aka bayyana wa matan, ko ta san hali da yake, ta san yanayi da yake ciki, kuma ta yarda za ta iya ta zama da shi a auren, to babu matsala a ciki. Amma ya zamanto a yi shiru a bari ne, a je a yi aure a matsayin cewa ga abubuwa suna nan zanzan, sai an zo sai a ga na Bafulatani ce wala. To kaga sai ya zamanto da matsala, sai magana ta zamanto sabuwa a kai. To wayannan su ne abubuwa wanda yake ciki, Allah ya taimake mu. So aure, ya ku ƴan uwa musulmai, addinin Musulunci ya umarni a yi aure. Kuma addinin Musulunci ya nuna mana cewa aure sunna ce ta annabawa na Allah, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka shar'anta masa aure ba. A cikin Alkur'ani, Suratu Ra'ad, aya ta 38, Allah ya tabbatar da wannan. Walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyya. Allah ce mun aiko annabawa da manzanni kafin zuwan ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko mun sanya musu sun zamanto sun yi rayuwa da mata har sun aihu, suna da zuriya, suna da 'ya'ya. So aka duk mutumin da ya samu zarafi ya yi aure, to ya raya sunna ta annabawa ne wanda su kuma abin koyi ne. A cikin Suratu ainihin wato An'am, Allah yana magana dangane da annabawa, sai da ya ambace su guda ɗaɗɗaya har 18, ko? Menene ya ambata a wannan wuri? Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajati man nasha inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin. Wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun minas salihin. Wa Isma'ila wal Yasa wa Yunusa wa Luta wa kullan faddalna alal alamin. Sai Allah magana can dai ƙarshe sai ce menene? Wayannan su ne sai fabi hudahu muqtadi. Da irin shiriyansu ya kai manzon Allah da masu koyi ku yi koyi. So yana cikin shiriya na annabawa sun yi aure, to mu ma in muka mu yi koyi da su, Allah ya taimake mu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kwadaitar da ayi aure, da wani hadisi da na ishara da kwa ya ce ayi aure. Tazawwaju alwaluda alwaduda, ko fa inni mukathirun bikumul umam yawmal qiyamah. Manzon Allah a wannan wuri sai ya ce ayi aure, ya kwadaitar ayi aure. Sai ya nuna ma irin waɗanda za a yi auren, kuma sai ya nuna hikimar yin auren. Ya ce ku auri mata, in ka tashi auren matan ku auri waɗanda kuke so suke son ku, ba wanda aka yi a bisa tilasci ba. Ku auri waɗanda za su aihu. Ya ce don menene? Zan yi amfani da wannan dama na ainihin alfahari da ku a ranar tashin kiyama cewa ina da wannan. So kun ga numerical strength yana da fa'ida. Ko mu yanzu a Najeriya da ake fama ɗin naka, wani abun da ba za a iya yi ba shine dai muna da numerical strength. Albarkacin meye? Albarkacin auren. Ko ba komai a buga a buga dai an zo wurin zaɓe sai an ce cewa to Northerners are there. The Northerners are there, bayan da za a yi we decide. Mu muke tabbatar da inda komai ɗin zai yaka, shi ma albarkacin meye da yara ne. Allah ya taimake mu. So wayannan su ne ainihin wato abubuwa da suke magana dangane da abin da ya shafi da hukunci na aure har yanzu, saboda kan lokaci ya yi nisa mun ambaci wannan. Malam yana bayani a wannan wuri cewa aure bai zamanto wajibi ba, akwai wanda zai iya zauna bai aure ba, bai zamanto ainihin wato abin zargi ba. Sai ya kawo cewa a littafi na fiqh suna linnisa akwai babban malami Kamal As-Sayyid Salim ya ambata a shafi na 436, ya kawo labari cewa wani mutum a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya kai ƙaran ‘yarsa wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya buƙaci ‘yar nan ta yi aure, ‘yar ta ƙi aure, ko sai manzon Allah ya kawo ƙaranta. Da aka zo a shi wannan ubanka ya kawo ƙaranta wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da aka gurfanar da ita, manzon Allah sai ce da ita, ki yi biyayya ga ainihin wato mahaifinki.
To sai ta ce, to ni ba zan yi aure ba har sai manzo Allah ka sanar da ni menene haƙƙin auren, menene abubuwa da yake tattare da shi. Da manzo Allah ya yi mata bayani haƙƙi, girman haƙƙi da yake na aure, haƙƙin miji akan wannan, sai ta ga cewa to ita abun ya yi mata girma, za ta iya rawaya ba haka ba. A lokaci guda shine ta yi wannan magana, ta ce wallazi ba'athaka bil haqqi la atazawwaju abadan. Ta ce ya manzo Allah, na ji bayani da kai, na ga sharuɗo da ka ambata, to amma ina rantsuwa da Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya aiko ka da gaskiya, ni a yanayi na da yadda komai ɗin nan na tabbatar bana buƙata aure, ba zan yi aure ba har abada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce la tunkihuhunna illa bimadha, illa bi idnina. Ce to ayi haƙuri, kar ku ce za ku aurar da su sai da meye, sai da izini su. Kenan in ba su yadda ba, ba za a tilasta ba. So wannan dai malam ya kawo shi ne domin ya karfafi meye, cewa aure a yi aure, amma kuma shi yana na a matsayin wanda yake. So a gurguje sai mu je gaba ta gaba, shine fa'idoji na aure. To fa'idoji na aure ma'ana shine alkhairai, amfani, garaɓasa da kuma falala da aure kan ainihin wato bayar ga wanda ya aure. Wannan amfanin kan zo kashi biyu, ko dai amfani a duniya ko kuma a yi amfani a ina, a lahira. Ina iya tuna wasu shekaru na taɓa halartar wani kotu. Muka je kotun nan, an kai wani ɗan uwa ƙara, kuma sai alƙali ya masa hukunci. Loya da ya tashi yin roƙo a madadinsa, ciki sai faɗi abu guda biyu, ɗaya sai na riƙe. Ya ce, ya mai girma mai shari'a, ina roƙo a yi masa sassauci, domin ya ce bai taɓa yin laifi ba. Na biyu sai ya ce kuma shi ɗin nan wannan da ya zo ɗin haka mutum ne mai iyali, yana da mata. To kuma alkali ya ce to mun lura tunda yana da iyali mun sassauta zuwa lokaci kaza. Kun ga albarkacin meye? Albarkacin aure. Inda babu auren fa, watakila da zai cinye je ya tafaskare. To kun ga albarkacin wannan aure ya zamanto cewa ya amfana da shi wannan abuwa. So aure, ya ku jama'a musulmai, yana da alkhairi da yawa da yake bayarwa. Daga ciki shine akwai biyayya ce ga ainihin wato umarni na Allah. Allah ne ya ce a yi, sai mutum ya samu dama, yana da hali ya yi. Kaga a wannan wurin mutum ya yi biyayya ga umarni na waye? Na Allah, wanda yake kuma wannan falala ce a cikin abu haka. Na biyu, sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sunna ce ta annabawa mun karanta, ma'ana wanda yayi koyi da ainihin wato sunna ta annabi. Sannan abu na uku cikin fa'idoji na aure shine yana karya sha'awa. Mun ambata mutumin da ya zamanto cewa ya ainihin wato yi aure, to zai zo ya zamanto ba zai samu wannan matsala, sai dai ɗan kaɗan kaɗan wanda za su iya tsallakewa su je ana zina ta ainihin wato bayan fage ba. Mu ci gaba? Sai gaba kuma har yanzu albarkacin aure yana gadar wa mutum wanda ya aure ya samu zarafi na amfanuwa, samun kangewa, zai kange farjinsa daga fadawa matsala ta alfasha. Sa'annan kuma akwai ainihin wato amfani na yawaitar al'umma wanda mu ambata, ma'ana shi yake ba da dama a samu ainihin wato mutane sun yawaita. Manzo Allah ya ce zai alfahari da yawan mu. Sannan kuma har yanzu a ranar tashin kiyama ko a duniya na yana da lada. Idan mutum ya auri mace, zai samu lada na ainihin wato sadaki da ya bayar, zai samu lada na biya da ya, zai samu lada na ciyar da ita, hatta idan ya je ya kwanciya na sunna da ita, shi zai ji daɗi, Allah zai ba shi lada a kai. Wa fi budu'i ahadikum sadaqa. Manzo Allah ya ce jima'i da za a yi shi ma za a ba da lada. Har wani ce haba ai ya Rasulullah, ba sai an ba da lada ba kawai wannan. Sai ce a'a, wannan babu ma matsala ce. To shi yana ga ko da ba ya ka wani da aka mata ai da ko ba ya ka ban ba, ba komai ai ko. To amma duk da haka shi Allah madaukakin sarki, idan mutum musulmi yayi farin ciki, to Allah madaukakin sarki yana ba shi lada. Shi yasa Allah baya so kuma abin da zai afwa ga abin da zai bata ma mutum ainihin wato musulmi rai a ciki. An fahimci wannan abu? Saboda farin ciki na mutum musulmi, Allah madaukakin sarki yana yafewa har idan mutum ya zo ya ainihin wato yi ma zunubi wajen farin ciki, ya faɗi abin da bai dace ba, Allah yana iya yafe masa. Akwai hadisi na mutumin da ba zan iya mantawa ba, ya fita daji yana tafiya da raƙumarsa, raƙumar ta zo ta ɓace. Haka ne? Har ya ci da tsammani ya ga cewa gashi kawai yana jira ina ne, ya duba gabas yamma, ina mutuwa ta ta doke shi.
Can wasu lokaci sai ga raƙumar ta zo da kaya na abinci. Saboda farin ciki sai ce, "Ya Allah, ana abduka wa ana rabbuka wa anta abdi." Sai ce, "Ya Allah, ai ni ne mai gidanka, kai ne bawa na." Saboda farin ciki yayi kuskure ya juya wannan. To shine manzo Allah ke cewa Allah yana farin ciki da ainihin wato mutum musulmi wanda ainihin wato yayi laifi ya gane laifinsa fiye da farin ciki na wannan abu haka. So shi aure yana ainihin wato gadar da shi wannan alkhairi din a ciki haka. Sannan uwa uba ta ɓangaren yara, jama'a, bari a ɗan ko. To alhamdulillah, muna farin ciki, muna kuma maraba da baki namu wanda suka samu iso, Allah ya saka da alkhairi. So daga cikin fa'ida na aure shine a ranar tashin kiyama duk mutumin da ya aure ya zamanto ya mutu da imani, yana da ƴaƴa da ya tarbiyyance su, wannan ƴaƴan suka zamanto ƴaƴa na gari, su ma za su iya zamantowa garkuwa a gare shi ya samu shiga gidan aljanna. Har yanzu a cikin littafin nan. To. Akwai gaba ɗaya ko?
Cikin ikon Allah, malam yana gabatarwa da ainihin wato darasi ga daga cikin manyan baƙin sun zo, a Barista Ishaq Adam Ishaq daga Kano, babban malami da zai gabatar mana da paper. Allah ya kawo mana shi wannan wuri. Barista, muna maka barka da zuwa. Wa alaikum salam. A tare da shi na ga akwai Malam Ibrahim Abdullahi, shugaban kwamitin marayu na jihar Kaduna, da akwai Malam Zakariya, Malam Yahu Jafar daga Ikara, wanda suna yi wato rakoshi. Ana cikin wannan darasi, a min afuwa, na ga shigowar shugaban ƙaramar hukumar Kubau, wanda shi ne ma ya fara isowa. A min afuwa, Honorable Musa Sale Banki, muna maka barka da zuwa.
Masha Allah, sannu da zuwa.
A tare da shi ga sauran manyan baƙi da 'yan rakiya da sauransu duka suna nan.
Sannu da zuwa.
Duka muna yi muku barka da zuwa a wannan wuri. Kafin nan ma an ce akwai Honorable ainihin wato Yarima da ya turo wani baba, Malam Babangida Musa, wanda shi ne ya zo ainihin wato ya wakilce shi. Muna yi muku barka da zuwa. Insha Allah, tun da wuri ya ɗan natsu, za mu ci gaba da gabatarwa, tare da cewa shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kubau yana da wani ɗan uzuri da zai tafi. Muna fata watakila ko kafin malam ya gama zai ɗan ce wani abu kafin ya wuce, insha Allah.
To a ci gaban kan ko zai jawabi tukun. To alhamdulillah, Allah ya taimake mu, kuma muna maraba ga manyan baƙi da suka zo, ga babban malaminmu daga Kano, ga kuma shugabanni na ƙaramar hukuma, Allah ya saka da alkhairi. Cikin abu na ƙarshe da zan yi magana, fa'ida da aure kan gadar shine bayan mutum ya aure, in Allah ya taimake shi ya mutu da imani, ya haifi yara ɗaya, biyu ko fiye da haka, maza ne ko mata, ya zamanto wa'annan yaran suka zamanto masu imani ne, ko kuma wa'annan yaran sun rasu tun kafin su balaga. Shine malam yake ba da labari na cewa a ran tashin kiyama Allah zai je, sai a je an yi hisabi, sai a tarar da wasu iyaye ayyukansu ya kasa, ba za su shiga gidan aljanna ba. Kenan za a kai su gidan wuta su je su yi remand, su yi kurkuku na wasu lokaci kafin su zo wannan. Amma kuma suna da yara, imma dai yaran da suka zamanto na kirki, suka yi abubuwa mai kyau, Allah ya karɓi aikin, zai shigar da su aljanna. Na biyu, akwai kuma wasu yara da zai zamanto ƴan ƙanana ne, wa'inda suka rasu ba su mutu ba. Allah sai ce, "Wa'innan yaran ku je ku shiga aljanna ku tafi." To sai a tarar da yaran nan sai su noke su ki tafiya. Yaya? Sai ce ai saboda ga iyayensu suna nan a wurin naka. To albarkacin wannan abun sai Allah ce, "Udkhulul jannata Antum wa aba'ukum. To ku je ku shiga gidan aljanna ku da iyayen naku. Kun ga albarkacin aure ne yasa aka samu wannan 'ya'ya. Ga mutum ya je lahira, aikinsa bai kai ya shiga aljanna kai tsaye ba, da za a kai shi wuta, amma albarkacin wannan sai Allah ce a je a shiga aljanna. Kun ga ko babu komai wannan yayi amfani a wannan ne kuma ce. So yanzu za mu wuce kan ɓangare na gaba, shine dalilai da suke kawo saki ba bisa ka'ida ba. Kamar yadda muka ambata, shi sakin aure akwai wanda yake zamantowa a bisa ka'ida, akwai wanda ba bisa ka'ida ba. Damuwanmu shine wanda ake yi ba bisa ka'ida ba. Saki na aure ba haramun ba ne, akwai yanayi da zai zamanto wajibi ne ma a yi shi. So idan akwai dalili da zai sa ainihin wato a yi aure, ya halasta a saki aure in ya zamanto an taka sharuɗan na addinin Musulunci. Ya halatta a saki aure saboda kasawa a wajen ciyarwa, idan miji ya zamanto ya kasa ba zai iya ba, ko kuma kula ya biya matan buƙata, ko kuma wata illa wanda ba zai ba sai ya zo ya zamanto haka, ko yana da wata cuta wanda zaman ba zai yiwu ba. To Musulunci kuma bai ce a takura lalle sai an zauna a cikin wannan yanayin ba. To amma abin da muke bayani a nan shine ainihin wato sakin aure da ake yi ba bisa ka'ida ba. To akwai wasu dalilai kamar guda shida da malam ya ce su suke kawo. Na farko shine ya ce akwai matsala ta bakin jahilci na farko. Ma'ana shi addinin Musulunci bai ce a yi aure haka ba sai da ya zamanto ya sanya masa ka'idoji. Shi auren a farko ba wajibi ba ne, amma idan aka yi aure to abubuwa da za su zo su zuwa ba kuma ya fi ƙarfin sunna, sai ya zamanto wajibi ne a kai. So kun ga yadda tsari na ibada yake. Dama shi asalinsa ba wajibi ba ne, amma in kai auren to akwai wasu abubuwa da suke zuwa kuma sai ya zamanto wajibi a kai. Akwai haƙoƙi wanda ya zamanto wajibi mace ta ainihin tabbatar da su ga miji, akwai haƙoƙi da ya zamanto wajibi miji ya tabbatar da su ga mace. Akwai buƙatar miji ya kula da mace, ya girmama ta, ya mutunta ta da iyayenta. Akwai kuma buƙatar cewa idan an samu matsala na rikici, to shi ma akwai matakai wajen guda uku da addinin Musulunci ya ce a bi. Akwai mataki na wa'azi, akwai mataki na sulhu kafin ya kai wannan wuri haka. So duk wayannan abubuwa addinin Musulunci ya tanada shi. Idan har abu ya kai ga saki, shi ma ba a ce a yi sakin haka ba, akwai shi ma sharuɗin da addinin Musulunci ya kawo a yi. To amma waɗansu da dama za a samu sai an je a yi auren ba tare da an san wayannan abubuwan ba. To sai kaga sai an yi auren, bayan wasu lokaci matsaloli sai su zo saboda baya wannan. So wannan bakin jahilci yana nan a ciki abu guda. Na biyu, akwai matsala na rashin haƙuri ko wanda yake faruwa in ma ta ɓangaren namiji, in ma ta ɓangaren waye, mace. Dole ne in za a yi zamantakewa sai an saba ko ya aka yi. Ko Bahaushe ya ce zo mu zauna zo mu saba, kuma ko a mutum ma a bakinsa akan samu matsala, ga harshe ga haƙora nashi ne, amma sai a samu tangarɗa a wasu lokaci, ko ba haka ba? So bayan da za a yi rayuwa na mutane su zauna a ce ba a samu matsala ba. To amma abin da ake so, kada matsalar ta yi tasiri ya zamanto cewa kuma an samu damuwar da ke zamanto a ciki. So akwai matsala na rashin haƙuri, wanda rashin haƙurin nan in babu shi to sai sa a ɗauki mataki wanda zai kai ga sake mace, daga baya a zo a yi nadama, nadama mai girma. Da nake wannan magana sai na tuna wai wani mutum ne ya kai man marigayi Malam Lawal Abubakar tambaya. Ya ce, akramakallah, wani yana tambaya. Ce na'am. Ya ce to shi ne yake da mata, ko matan nan suna da 'ya'ya guda huɗu, amma sai aka samu akasi, matsala ya zo ya sake ta, kuma saki ya ƙare, saki har yanzu guda uku. To yanzu ya zai yi da 'ya'ya? To kun san shi Malam Lawal Abubakar yadda ke da zuciya, sai ga wannan tambayar maganar banza ne, sai ce eh, ai kama su za ka yi ka yayyanka, Allah shi ba mu alheri. Ma'ana bai yi tambaya wanda dace, zai ce to kama su kawai ya yanka. So kun ga rashin haƙuri shine ya ja masa wannan abu. A wuri namu kuma can a kudanci, shi kuma mun samu wani live bayani haka wanda ya zo. Matsala muke da ita yankuna na Kafanchan can, idan ka je kotuna, ban san nan naku yanda yake zamanto ba, in aka samu shari'o'i guda 10, to sai ka tarar guda takwas musulmai ne, kuma sai ka tarar guda takwas cikin shari'o'i 10 nan duka matsala ne na aure. Kuma sai ka tarar za a ƙare wannan aure ya mutu, an kashe wannan aure, an yi ta zama a cikin wannan haka. To lura da wannan matsalar shine malamai suka ba da shawara sai aka kafa wani kwamiti na sulhu.
Sai aka dinga bin makarantu na Islamiyya ana wayar mata kai, in matsala ya zo kar ku dinga zuwa kotu tunda ko ya kai ƙara, ku zo ku shigar da magana a ainihin wurin kwamiti, sai a zauna a tattauna. To aka je aka yi bayani kuma mata suka karɓa. Sai wata mata ta samu matsala da mijinta, sai ta zo ta shigar da bayani a wurin kwamiti. Sai aka rubuta takarda, sakatare rubuta takarda aka bayar aka kai mashi. Matarka ce wance ta kawo ƙorafi a gare ka, so muna gayyatan ka rana kaza lokaci kaza a wurin mu ka zo domin mu tattauna mu ga ko Allah zai taimake mu. Aka bata takarda aka ce in kin koma ki ba mu mai gida. Da ta zo ta bashi, akhadhatul izzatu bil ismi, sai girman kai yanzu ta fita da shi ta raina masa abun nan kenan. Shikenan sai ce to aka ba da sako, to ba damuwa zai zo. Saƙon ya ce ba damuwa zai zo, zan zo a ranan ɗan saƙon da ya zo, ko kuma in ban zo ba zan bata sako ta zo. To ranar za ta zo kawai sai ta kai da takarda ya sake ta, kuma sakin an kammala gaba ɗaya babu wani dawo. Aka zo ya ce to dama ƙoƙarin mu shine a tsaye da kare kai ga saki, amma tunda ya sake ki abun ya wuce, yanzu saki haƙuri kuma Allah zai kawo mafita a ciki. To sai Allah ya jarrabe shi da wannan matsala na ita matar. Yana da yara, sai aka koma ta tashi, to za ta kwashe gida ta tafi gida, ta kwashe kaya ta tafi gida. To wurin hankalinsa ya fara dawa, to yanzu ya za a yi? To aka tafi, sai aka bar masa, ta ɗauki ɗan ƙaramin yaron ta goya ta tafi da shi, sai aka bar masa saura. Ya ce aikin banza, ai zan iya dafa abinci, ba abin da ba zan yi wannan abun ba. Ya kama ya fara yi. A rana na farko kenan an je yana ɗan dafa abinci, yara suka fara faɗa. A ya ce bari wannan ya je wannan abinci ya ƙone can wasu lokaci.